Abin da yake so. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka Allah yana madakata. Abin da kake faɗa ana rubutawa, kuma kai za a kama a kai. In ka so kai abin da kake so, in ka so ka yi addinin, in ka so ka ki addinin, in ka so ka ki hadisin annabin, kamar yadda wasu suke cewa ba ruwansu sai Qur'ani, ba ruwansu da hadisi, su yi su ma suna yi. Akwai wanda ma suka ce babu Allah ai, akwai wanda ma suka ce Allah yana da ɗa, akwai wanda suka ce Allah yana da mata, akwai wanda suka ce Allah ɗin talaka ne, su ne masu kuɗi, ko ba haka bane? Akwai wanda suka ce a'a, babu Allah, su mutuwan nan da ake da haihuwan ma ai su ɗin ne in su mutu suke sake zuwa duniya, ba wai wasu sabon halittu ake yi ba. Sun faɗi shekaru dubbai, Allah yana saurarawa, amma ina suke yau? Sun mutu su koma ga Allah. Mu ma za mu koma ga Allah. Ran tashin kiyama kowa zai girbi abin da ya aikata. Wallahi in kana son tsira a lahira, rungumi Alqur'ani, rungumi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ka tausayawa kanka a ranar da Allah zai tambaye ka, zaka dubi dama da hagu, ina waliyi kaza, ina waliyi kaza, ina malam kaza, ina shehi kaza da yake cewa sai na bi shi, ina wanda ya ce in na bar shi na halaka, ina wanda zai ce in bar Allah in kama shi, ina kuke? Kowa yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, kowa ta kansa yake. Li kulli mar'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Uba ba zai amfane ka ba, uwa ba za ta amfane ka ba. Idan waɗanda suka haife ka ba su amfane ka ba, wa zai amfane ka? Wannan rana ba ranar wasa ba ce. Ranar da Allah maɗaukake ce, yau ma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah zai tara manzanni fa, wani ansa aka baku? Mutanen ku me suka yi? Ce ba mu sani ba Allah, kai ne ka sani, kai ne masanin gaibu. Annabawa suna tsorace, wani ne zai zo ya ɗabi mutane ya sa su aljanna da aljihunsa, wa ya bashi rigar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ran tashi kiyama za su tashi kamar yadda gyata masu ta haife su, ba wanda zai tashi da riga, ba wanda zai tashi da kaciya. Hakan nan za a tashi kama badana awwal khalqin nu'idu, yadda aka halice mu haka za mu tashi. Aisha tana cewa ya Rasulullah, a wannan rana maza da mata an taru ana kallon juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, lamarin yana da tsanani, mutum ba zai ma tuna me a kusa da shi ba, balle ya san mutum ne ko dabba ko mace ko namiji. Kowa yana tuna abin da ya aikata ne a wannan rana. Yanzu wani ya fita yana cewa wai shehin su ran tashin kiyama shine kadai zai tashi da wando. Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kowa zai tashi yadda aka haife shi. Farkon wanda za yi masa sutura shine Annabi Ibrahim alaihi salam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce nashi din da wando zai tashi, wani tela ya dinka masa, a ina ka kawo yadin? An ɗauka tafiya lahira tafiya Kaduna ne? To wallahi ku yi hattara, akwai barayin addini, akwai kinnafan addini, akwai 419 na addini. Shiru da Allah ya yi ɗin nan, wallahi Allah bai manta da mu ba. Allah yana aikinsa. Ina Fir'auna, ina Ƙaruna, ina Hamana, yau ina suke? Sun zama labari. Ina annabawa, ina sahabban annabawan, ina salihan bayin Allah? Sun je sun girbi aikinsu. Mu ma za mu je mu girbi namu. Saboda haka mai hattara. Allah ya shirya da mu shiryar musulunci, ya dace da mu ga shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malumanmu da suka mutu, Allah ya gafarta musu. Rayu kuma Allah ya sa mu cika da imani da mu da su. Akwai wani dan uwa da yarsa ta bata, yana roƙon addu'a wajen in Allah ya bayyana masa da ita. Akwai wanda kuma ba lafiya, an yi masa aiki, muna roƙon addu'a Allah ya bashi lafiya, da sauran ƴan uwa da suke kwanciya asibiti ko a gida. Mu da muke tafiya nan ma da yawa, yanzu in ka gwada wani a nan masallacin da zaka auna, da kyar ka samu mutumin da baya da typhoid ko malaria ko kuwa. Allah ya ba mu lafiya. Muna roƙon Allah wannan zazzabi da ya addabi al'umma, Allah ya ɗauke shi ya kai shi wani waje. Ba za mu ayyana wurin ba ko a ce ban ma son wurin, amma dai Allah shi ya san inda ya dace. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke wannan cutan ya Allah. Allah, dukkan cututtuka ba mu lafiya daga gare su. Allah, ka wadatar da mu daga kuncin rayuwa. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka kawar da talauci a cikin mu. Waɗanda suke cikin kunci na rashin gidan haya ko wani abu, Allah ka san damuwarsu, Allah ka yassare musu. Ya Allah, ka gyara halayenmu da halayen 'ya'yanmu da matanmu. Allah, ka wadatar da mu da wadatarka ya zal jalali wal ikram. Allah, ka san mu rayu muna masu tauhidi, mu mutu muna masu tauhidi, masu bin sunnar manzon ka sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.